Dukkanin malamai na sunna waɗanda duniya ta yarda da su shekaru 1000 har ya zuwa ƙasa, ake suke cewa aibi na shugaba wanda adda madafun iko, to kar ka zo kan mimbari gaban malamai, sai a gaban al'umma ka yada, ka ce nasiha kake mai, yayi kaza, yayi kaza, ya ci kaza namu, yayi kaza, duk ayi kaza. To abinda ake son a yi shine mutum ya nemi dama, malami yana son ya ga shugaba, an ba shi dama ya je face to face, gashi gashi, wannan yayi. Wannan maganar da Annabi ya faɗa cewa an zo ƙarshe yana daga cikin aiki na kirki ko shahada ko kaza, faɗin magana ta gaskiya gaban shugaba ko kashe mutum zai yi. To an ba mutum dama, gashi ga shugaba, ba wani kaza, to nan mutum zai faɗa cewa to Allah ya taimake ka, kaza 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 kaza, gashi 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 gashi, komai sai a gaya, kawo ayoyi, a kawo hadisi. To na yin shugaba ce a je a ɗaure mai wani, shi shugaban ya kuskure, shi wani bai da matsala komai, ko cewa a kashe shi. Annabi ya faɗi irin waɗannan tun gabani haka. In dama ta ƙi, mutum na iya rubutu ya sa abina envelope, ya ba da saƙo ruhe, ya ce yana son a isan ma shugaba wani. In yana da akwatin waya sai a tura a can, sai ya diba ya gani, karanci gashi nan nasiha daga wane ne, bai sani ba, cikin wanda yake jagoranci an gano ga kaza ga kaza kuma kuskure. In wannan ta gagara, waɗanda a kusa, waɗanda shugaban suna iya zuwa su faɗa mai, to ana iya faɗa ma wani malami ko wanda ba wani ya faɗa ma wani na kusa, ya ce to kaji kaji kaji, ga kaza ga kaza ga kaza, ya kamata in ka isa a gaya ma wani.